Mu ba mu yadda yayi wa APC magana ba. In yayi magana ne akan APC, a matsayinsa nawa? Kuma APC in tana son gaskiya, bari mu mata gyara, ta tafi for national and international standard. Da a ce mu zauna a jam'iyyar, gara mu tafi wata mu faɗi. Sai me? Mun tafi wajen conscience ɗin will be clear. Abin da ya sa da mu batta, a sake mana ɗauki ɗora. To, makasudin wannan taro da na kira yanzu, mun kira ne domin mu mai da raddi game da mu taro da muka yi da ku ran 20 ga watan 2 da ya gabata a sakatariyar ɗinku na 'yan jaridu a nan Bauchi, inda wani mai suna wai Barista Sa'adu Umar ya zo ya mayar mana raddi, ya faɗi maganganunsa dai ba kai ba gindi mu a gumu, kuma bai faɗi wasu hujjoji ba. To, sai muka ga cewar a'a, gara mu zo mu ma mu yi clearing air akan waɗannan abubuwa a mutane. Kuma da koma waye, mu ba mu yadda yayi wa APC magana ba. In yayi magana ne akan APC, a matsayinsa nawa? Kuma APC in tana son gaskiya, bari mu mata gyara, ta tafi for national and international standard. Ni dai na san APC jam'iyya ce mai tsari, mai kuma dokoki, kuma dokokinta yayi reflecting duka offices. Kamar misali, akwai office na either publicity secretary ko wanda ake kira PRO, public relation officer. Ha, wanda shi wannan Sa'adin da ya zo ya yi wannan baya ɗaya daga ciki, baya ɗaya daga ciki, ba publicity secretary ba ne, ba kuma PRO ba ne, amma shi ne chairman na publicity committee. To, idan ko haka ne a APC, to ta gyara, domin ba dama a ce ni ina publicity secretary ko ina PRO na jam'iyya ko ƙungiya, sannan a ɗauko wani wanda baya cikin ma EXCO a ce shi ne chairman na publicity committee. Idan da publicity committee, wa ya kamata ya zama chairman? Shi ne publicity secretary ko PRO, as the case may be. Kamar a ce akwai treasurer ne, akwai kuma financial secretary, sannan sai a ɗauko wani can daga gefe, sai a ce shi ne chairman na gudanarwar kuɗi. An ajiye treasurer, an ajiye financial secretary. Ya dace a ce shi ne chairman na financial committee? Ya dace? To, kaga irin waɗannan abubuwa duk ba su dace ba. To, shi yasa muka kira, domin ya zo ya ce mana mun yi taro da ku, mun zagi shugaban ƙasa, mun zagi jam'iyya, mun zagi mataimakin shugaban ƙasa, mun zagi kotu. Kotu da aka zage ta, me aka mata? Kai ka fi kotun ne? Mu kotun mun zage ta, ta neme mu in gaskiya da ta yi. Abun duk da muka faɗa ƙarya ne, ko don bamu da gata? Ga petition na ce muku na yi, ba wanda ya kula ni ko kaɗan. A kira ni ma a ce dan me kai petition ɗin nan? Sai kai ka ce wai an ciwo judiciary mutunci, shikenan sai a daki mutum a hana shi kuka. Ya ce amma bai iya fitar zagin da muka yi wa. Yanzu shi kamar a presentation ɗinsa a page 2, last paragraph, akwai inda ya yi amfani da kalma irresponsible, ya yi amfani da stupidly. Stupidly, waɗannan ba kalmomi ne na zagi ba? In ka ce stupid, meaning what? In ka ce irresponsible, meaning what? Mu a namu wa muka ce wa irresponsible? Word careless, word blindly, word maltreatment, word blunder, waɗannan abusive words ne, zagi ne? Wa muka zaga? To, amma kaga shi yayi. To, amma mu ba da mu zage shi ba, domin ko ba komai, ni duk wanda ya san Orlando ya san Orlando malamin makaranta ne to the core, wanda first degree nake da shi, ko masters ban tau ba, dan na samu admission dan yi masters a Jos. Muka shiga gwagwarmayar ɓallewa daga NUT wanda muka kafa ASUS a Bauchi. Abin da ya hana ni zuwa kenan. Na rungumi an ban shugabanci, to in na watsan na tafi karatu, na gudu na bar jama'ata, gara in rungume su mai ta bugawa first.
Ka taɓa barazanar cewar kamar za ku iya barin wannan jam'iyya ta APC. Me ya zafi?
A'a, eh, za mu iya bari. Na sake gaya ma, ya shige barazana. Na rantse ma da girman Allah ba barazana. Kaji na kare ma kankan, babu barazana. Na rantse ma da girman Allah ba barazana. Ha, abin da ya sa da mu batta, a sake mana ɗauki ɗora. A sake mana ɗauki ɗora. Ko ni ne dan nemi matsayi, in na nema aka kada ni, aka san tsakani da Allah aka kada ni, in tafi lahira ma dan ɓacin rai. Amma a ce a mana ɗauki ɗora dan mutane tsinannu ne mu zauna, wallahi da mu tafi. Dan da gudu gara faɗuwa, da faɗuwa kuma gara mummunan rauni. Da a ce mu zauna a jam'iyyar, gara mu tafi wata mu faɗi. Sai me?
Mun tafi wajen conscience ɗin will be clear da sauransu, inda ake ainihin democracy. Ya da ya ɗauki ɗora ba ga irin abin da ɗauki ɗoran ta haifar ba. Wani shine chairman na jam'iyya, wallahi tallahi ko a Kunkuturu ne ya ci zaɓe a APC, ni nake shugaba a Kunkuturu. Shi jama'a suka ce shi ya ci primaries. Ba ni da wani ɗan takara sai a Kunkuturin nan, a ko ina a gaban kowa da aji ni da shi a kansa, ko ba haka bane? To amma kana da wani wai ubangida shi ya naɗa ka a matsayi, kai kuma baka yin abin da jam'iyyar kamata a mata, sai kai wa ubangidanka. Saboda me? To saboda bai ba ya shige barazana. Idan an gyara muna nan a ciki, mu ku da mu goya ta kuma ta kai labari in Allah ya da. In ku an bata da ku mu batta, ba da mu zauna ba.
Masu ruwa da tsaki ne ba za ku yi tsayin daka a gyaran ba?
A to ba ga irin ta ba. Yanzu wannan abun da muke muku kaman press conference da na yi, dan Allah dan Annabi, menene ma? Na zagi shugaban kasa? Na zagi mataimakin shugaban kasa? Na zagi wani shugaban jam'iyya? Abin da ya faru ƙarya ne, ba gaskiya muka faɗa ba. To an ce ga mu mun yi kaza, mu mun yi kaza. Shi dan sarkin bambaɗanci da iya fadanci, bari ya gyara fadar shugaban ƙasa. Har yanzu ina jira in ga akan wannan abun da ya yi wani mukami da a bashi, ni kuma in ga da a yanka ni. Wannan shine gaskiyar zance. To irin wannan abun fa muke faɗa yanzu. Ko a wannan da na gama muku presentation, ban yi roƙo ba. Daga ƙarshe na ce ita jam'iyyar APC da shi wanda ya wakilce shi ba da dan Allah su taimaka su sama mana zama da su uwar jam'iyya na jiha da ta ƙasa da shugaban ƙasa da mataimakinsa. Ai ga goshi ga gabar. Su abin da ba za su iya gaya mar ba, dan gaya mar. Wallahi in dan gaya wa Tinubu na mutu, dan gaya mar. Kowa ya sani wannan. In faɗa in mutu, to dan gaya mar na mutu. Ko ba komai dan samu addu'ar bayan Allah a baya da na mutu domin su. Kuma sai menene? Kawai ka faɗa ai gyaran sai ya zama wani abun nan. To ba ga irin ta ba, ina irin ta kenan. To su bambaɗanci suke so da tumasanci, ba kuma cin zaɓen suke so ba. Damuwarsu fa me da su samu? Wallahi tallahi damuwarsu me da su samu? Lokacin da za a yi run election ɗin nan, na nemi zama da 'yan takarar su huɗu, na nuna musu da mu yi rubutu to national kan cewar ba za su shiga zaɓen ba. Ka gane? Wallahi manufa ta tauna tsakuwa dami don ayata tsoro. Su yi taro da ku 'yan jarida, su yi wa INEC copy, ba za su shiga ba. Ita INEC ɗin ta isa ta gudanar, sai dai ta ɗaga rana.